بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 1 Ga watan tara, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Luqman, aya ta 12, inda Allah ta'ala ke cewa, "Walaƙad ataina Luqman al-hikmata an ishkur lillah." Tabbas, mun ba wa Luqmanu fasaha, hikima ba ta ƙididdiguwa. An ishkur lillah, kai godiya ga Allah, ya Luqman. Haka nan duk wanda ainihin Allah ya bashi fasaha, ya yi godiya akan fasahar da Allah ya bashi. Domin ɗabi'an ya gama kowa, wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Wanda duk ya gode, to ai yana godiya wa ransa ne. Saboda fa'idar godiyar nan gare shi take komawa. Wa man kafara, wanda kwai taurin kai, fa inna Allaha ganiyyun hamidun. Allah wadatacce ne, abun yabo, wanda yana da masu yabonsa. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, ya bunayya la tushrik billah. Ka tunatar da su, ya Rasulallahi, fasahohi da kuma umarnoni. Lokacin da Luqmanu ainihin yake cewa ɗanshi, kuma wannan shi ya dace uba ya zauna da ɗanshi. Sai dai ya kamata shi kuma ɗan ya zama mai ɗa'a ga uban. Mahaifinka zai wahala ya ɗora ka akan abin da za ka halaka ko abin da za ka cutu. Kai ka duba ma da kanka, ka yi dubi mai kyau, za ka ga mahaifinka in ya sa ka abin da isa ka, ya sa ka ne don fa'idan kanka. Mafi yawa ba shi ke fa'idanta da abin da kake aikatawa ko fa'ida wannan. To da haka ka tsaya ka ji maganan mahaifinka, abubuwan da suka shafi duniya da abubuwan da suka shafi addininka lahira. Haƙƙinka ne mahaifinka ya ɗora ka kai. Za ka ce ka tuna masu lokacin da Luqmanu ke cewa ɗansa. Da haka kuma al'umman Annabi Muhammadu, ku tara ‘ya'yanku ko ɗanku ko ‘yarku a faɗa mata, ke kuma ‘ya, kai kuma ɗa, ka ji maganar da mahaifinka ke faɗi maka. Wa huwa ya'idhuhu, yana masa wa'azi. Ya bunayya, la tushrik billah. Ɗana, kakkai shirka da Allah. Kaman ka ce ne, ɗana, kada ka yi ƙarya. Ban taɓa samun ka da ƙarya ba, amma kada a rayuwarka a same ka da ƙarya. Ɗana, to ka daina ƙarya. Na kama ka da ƙarairayi ko da ƙarya, wannan abu ya ɓata min rai. Ka ci mutunci na, ka cutar da ni a zuriyata, ni rayuwata ba na ƙarya, ba na fata in sadu mai abin da mai ƙarya. Kai ma ina fata nan da ainihin ka mutu ka daina wannan ƙarya har abada, ka tuba daga ƙarya. Abubuwa da yawa, tunda al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Ya iya yiwa 'yan tsafe-tsafe, 'yan magunguna, 'yan kaza kun tsallake, to amma akwai wani abu dan uwan shirka. La tushrik billah. A kira laifin, ga irin laifin, ga wannan mummuna abu shirka, kada kai shirka da Allah.
Inna shirka kuma ya dace duk abin da zaka hana mutum yinsa, ka nuna masa illarsa, musamman kwakwalwarsa za ta iya gane illar. Shirka la zulmun azim, zalunci ne mai girma shirka. Allah ka tsare mu, tunda danne haƙƙin Allah ne. Wa wasainal insana, mun yi wasiya wa ɗan adam bi walidaihi, iyayensa. Kai Ibnu Adam, ka lura da Adam, kai wasiya ga iyayensa. Galiban in an tashi ana magana kusan tun da namiji ya mamaye kusan dukkan komai, ce uwa ma ba a batta a baya ba, ta yi aiki, ta yi aiki. Tun da kaka nata haƙƙi sai an ƙaƙulo shi, sai an fito da shi. Uba ku haƙƙinsa dama a fili yake. Uwar ma shi ɗauko ta, shi ya ciyar, shi ya shayar, shi ke da gidan kwana, shi ke da kaza, shi ke da kaza, shi ke da kaza. Amma kada ɗauka duka nashi ne shi kaɗai. Uwa ta yi aiki, uwa ta yi aiki, babban aiki. Hamalathu ummuhu wahanan, mamansa ta ɗauke shi cikin wahala, ko ta ɗauke shi da wahala, ala wahanin, kan wahala. Wa fisaluhu, yaye shi, fi amaini, wajen shekara 2. Anishkurli, amma gaba da ka gode min, ni da na sanya halittarka, na tsara yadda za ta zo ta irin yadda ta zo ɗin. Wali walidai ka da iyayenka. Ilayyal masir, makoma gare ni take. Duk in an gama zagaye-zagaye an ƙare, to ga Allah za a koma. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu fala tuti'huma. In sun nemi matsa maka, da akwai iyaye da za su matsa wa mutum akan shirka. Abun bakin ciki, wani lokaci sai ka tadda musulmai, musamman ɓangaren uwaye, ta je wajen boka ta karɓo magani, ta ce sha wannan maganin kaza ne, maganin kaza ne, maganin makiya, maganin kaza. Kai kuma ka gane gaskiya. Na sha jin irin wannan, shi ma muke haƙuri, wannan abun bai da kyau, ce na ce ka sha. Wanda idan ka gaya wa mahaifin ka, sakinta zai. Har ya kuskura ya ji ta je wajen mai magani ta karɓo magani, yau ba ma ita take shan maganin ba, har kai maganin ake baka. To wannan sanarwa ne, duk mai waya ya ciro ta kashe. Tunda ka'ida da safe yadda ake yi dama, wanda duk wayarsa ta yi haka zai ajiye ta ne kawai. Kafararsa da wannan saƙo da yawa Allah, in Allah ya karɓi kafaran shi kenan, in kuma bai karɓa ba, a karɓi wayan ka je can kwa ƙarasa da Allah, ka cika sauran auren Allah. Amma kafarar ka za mu ce ka ajiye ta. Duk mu taro a nan, mu taro haka, mai bai kamata ba. Duk ma mai waya ya ɗauko ya duba, kada a sake ji. Kuma gobe ma ba sai an sanar ba. Tunda dai an riga an rubuta, ko da an yage an san dokar, wanda duk izo ɗakin Allah akan ce masa dan Allah ka kashe waya. A ce kai baka san Allah ba, ko ka yi gagganci. Allah ka tsare mu. To saboda haka nan sai a ce idan mahaifiyarka ta tsaya ta karɓo magani, irin waɗannan magungunan ‘yan tsafe-tsafe ne, wadda ta ce ga maganin bindiga, a'a ga maganin mayu, a'a ga maganin kishiya, a'a ga maganin makiya, a'a ga maganin kaza. Maganin nan tsafi ne, an karɓa a wurin boka arne jahili, bai san komai ba game da addinin musulunci, bai san bambancin dama da hagu ba.
Kowanne irin hannu ma cin abinci yake da shi. Ya iya cin abinci da dama, in wani maganin a ce ka ci da hagu, wani a ce ka ci da kaza. Kaga wannan bai san bambancin abin da aka halicci dama saboda shi da abin da aka halicci hagu saboda shi ba. Bai sani ba. Ka yi ka duba yaya za ka yi. Na san wani yanzu kada ya sake dawo da tambaya. To yanzu me abin yi? Gashi tunda yanzu da dama samari musamman masu abun nan suna karo da irin wayannan matsaloli. Kaga yaro malam yana kuka akan abu, ba zuwa gida yake tunani ba, maganin da za a masa za ta dinga bashi. In kuma ya kuskura ya faɗa wa uban, shi kuma uba ya riga ya hasala ya zo ƙarshe, ya kuskura ya ga irin wannan, shi kuma zai sake ta. To gaskiya kada ka bi ta. To yanzu mama ba ke da haƙƙi akan wannan. Ni dai ba zan kai wanda magana ba, na san ga abin da zai biyo baya. Ina nan na roƙon Allah shi yake. Amma wannan magani ba zan sha shi ba. Ba ki da haƙƙi akan addini na. Ba ki da haƙƙi akan mahalicci na. Mahalicci na shine mahaliccinki. Wannan magani ba zan sha shi ba. Jahadaka ala an tushrika bi, akan ai sai kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmu, abinda baka da sani da shi. Fala tuti'huma, kada ka bi su. Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, sai ka zauna da su a duniya da sanayya da kyautatawa, irin sanin da aka sani tsakanin ɗa da uwa. Ka ciyar da su, ka shayar da su, ka yi musu aikin da ya zama dole a gare su. Wattabi sabila man anaba ilayya, sai ka bi hanyar wanda ya koma zuwa gare ni. Thumma ilayya marji'ukum, gaba ɗaya an aje an dawo, makoman kuna gare ni. Fa unabbi'ukum, zan gaya muku ga yadda aka yi, bima kuntum ta'maluna, abinda kuke aikatawa. Na gani, na ji, na sani, ina da iko. Ya bunayya, Allah fa shine Allah. Don ka tarbiyanci yaro da Allah ya fi ka tarbiyance shi da za mu gamu da kai sai ya kauce. Amma Allah dama kuna haɗe, ka ji tsoron Allah. Ko da wani abu ya auku, kaga abin da isa na ganka, Allah ne nuna min kai. Wanda ya nuna min kai yau, gobe ma in ka koma shi zai nuna min kai. Ka san ya daɗe yana ɗaga maka ƙafa, bai nuna ka ba gare ni, saboda ko za ka tuba, ga shi yau Allah ya nuna min kai, kuma shi zai nuna min kai gobe. Tunda Allah nan yana ji abin da duka shirya ko kuke shiryawa, Allah na ganin abin da duk kuke gudanarwa. Allah nan na sane wurin da kuke, zai fallasa, zai yi hukunci ko ya jinkirta sai a lahira. Saboda haka nan yara ya waje ba a ɗora su akan bin Allah. Idan tsaurin kansu ne yi tsaurin ka har ya wuce, to shine aka tsallake a yi amfani da wata martaba ta tarbiyya. Ya bunayya innaha in taku mithqala habba min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Innaha, ai wannan al'amari, wannan aiki, da'a ko saɓon Allah, in ta kasance mithqala habba, daidai da ƙwayar zarra, min ko ƙwaya min khardalin ta komariya, fatakun fi sakhara, tana can cikin dutse, cikin dutse ko cikin wata marmara. Kana zaune a cikin marmara kana cin burodinka, sai wani ɗan ɓarɓashi ya ɓallo, kiyashi ya ɗauka ya ci. Da duba in ka gutsuro burodi ya marmashe, sai ga kiyashi ta ko'ina ya taso a cikin marmaran.
Wannan ya gangaro, wannan ya gangaro, wannan ya gabta, wannan ya gutsura, wannan ya gutsura, wannan ya gutsura. Ƙarshe sai zuciyarka ka ga ta karyo, kana daɗa marmasa musu. Suna ce kana daɗa marmasa musu, kana daɗa marmasa musu. Ta ko cinye burodi da za a jima, in ka dawo za ka so wasan cinye na sauka. Kaman ka ce in ka sai burodi, bari ka sai na kiyashi, musamman in dajin zaka. Abun da kin gani yayin da in ka ci ka gaba ka kalla, za ka ta ko ina sun taso suna ta ci. Suna ta ci. To wannan aiki, ko da gwargwadon wannan gutsarin burodin da ka marmasawa kiyashi, ka yi don neman yadda Allah, ka ciyar da wanda kake ciyarwa mai buƙata, min khardali fatakun fi sakhara, ta kasance cikin duwatsu, aw fi samawati, ko cikin samai, aw fil ardi, ko cikin duniya, cikin ƙasa. Ya biha Allah. Allah zai zo ma da sakamakon gobe kiyama. Can mizanin faman ya'mal mithqala dharrati khairan yarahu, in sharran ma yarahu. Inna Allah latif. Allah mai kulawa ne. Khabirun, masani ne. Ya bunayya aqimis salata. Ya ɗana, ka tsayar da sallah. Wa amur bil ma'rufi, kai umarni da kyawawan ayyuka. Wanha anil munkar, ka hada ayyuka masu muni iya daidai ƙarfinka. Wasbir ala ma asabaka, dole abubuwa za su same ka, maganganu marasa daɗi za su same ka, ka yi haƙuri akan abin da ke samun ka akan wannan aiki na tsangwama. Inna zalika min azmil umur. Yin irin wannan haƙuri na daga cikin manya manyan abubuwa na himma. Ɗana daga cikin tarbiyya, mu'amala. Subhanallah, la tusair khaddaka lin-nas. Ka daina ɗaga kanka ga mutane. Asalin khaddu kunci. Mukan ce ɗaga hanci ko ɗaga kunci. A dinga mu'amala mai kyau. Ba wai da abokinka ne ba kaɗai za ka sadu da shi da fiska wasai wasai wasai. Ya kamata duk musulmi ku zauna da shi a haka. Ga Ramadana ta zo, mu musamman na nan masallaci, don karatunmu mukan ce na nan ne, muna yi wa kanmu ne. Ko da an ɗauka wasu ne dai suke son za su ɗauka za su yi kaza, amma asali mun yi waɗanda suke sauraron mu ne. Nan nan kusa suke ganin mu, suke menene din mu. Ramadana ta doso, ta mazo, ta ma shigo, muna ciki. Za mu samu baƙi iri-iri. Kaga ai jiya yanzu ba wa'annan mutanen ko? Je yanzu babu su. La iyakaci na gajiya Lahadi ko? Lahadi makaranta ma an yi hoto, babu kowa. Yan jama'a ne bayan ƙarfe 4 buji sallah, kowa ya kama inda ya koma. Muna jiran magariba mu dawo. Yau gashi kila muna wajen sahu nawa? Ya ta san goma. Mata na jiya ba su kai ɗaya bisa ukun haka ba, yau ga su nan. Tashe kenan dole mu canza sigar zama. Jiya yadda muka zauna, to yau an samu ƙarin jama'a. Waɗanda suka zo ɗin nan, wasu an san su an daɗe ba saduwa. Wani ko baka taɓa ganin shi ba. To kaga da masu zuwa da su waɗanda aka tarar ɗin, to ya kamata mu'amalan mu ta zama mai kyau. Mu karɓe su da murna, ba abokan gabanmu ne ba. Abokan gabanmu mai kawo wurinmu masoyanmu ne, masoya addinin musulunci. Muna bautan Allah tare da su, bautan su irin bautanmu ne, fahimtar su irin fahimtar mu ne. Don wani yanzu ya tsallako anguwa ta fi 10, shi nan zai so ya zo cikin mu shi da mummunan abu.
Mu ma da su ma da suka taso daga inda suka taso, to ko sunan kusan za a ce yan uwa zuwa kuka yi, menene kuka yi? To a sadu da yan uwa da fiska faram faram, aƙalla ko da ba za ka iya wa mutum komai ba, to ka saka masa fiska. Assalamu alaikum. Ko ka haɗa ido, zai shiga, za ka shiga, assalamu alaikum, wa alaikum assalam. To shi kenan sai an jima, ku sauka lafiya. To shi kenan sai mun dawo. Haka haka a juna, wannan sun zo, wannan sun zo, nan ma an sake haɗuwa dai. To dole ne kowanne mutum ya gyara kansa, ya kyautata manufansa, ya ɗauka zai kyautata wa ɗan uwansa abin da ɗan uwan yake so, ba zai ɓata masa ba. Wannan shi ake ce masa mu'amala mai kyau a tsakaninmu. Wanda suka zo da wanda suke nan da wanda suka daɗe ba su zo ba, da wanda da wanda da wanda, duka haɗu a kyautata wa juna, a saki fiska wa juna, ƙaranci ƙaranci. Wannan shi zai sa wanda ya zo da mummunan abu sai ka ga Allah ya tona shi. Ko da mutum ya zo da mummunan abu, ya Allah ka juya zuciyarsa ya koma alheri. Wani zai ce tunda dai ga jama'a yanzu mutane za a zo da takalma iri-iri, shi bari zo da jakarsa, a'a ina da fasaha kaza, a'a in ƴan ƙanana ƙananan yara ne masu aikata irin wannan, manya suke turo su daga inda suke turo su, su zo in ka je ɗauki takalmi ɗan ka wurga shi baya, za a bashi ba za a ɗauke shi ba. Can in an jima sai ka ɗauki wannan guda ɗin, sai ka tadda wancan na bayan, sai ka sa abu ko sai ka kawo shi kuma mutumin banza a kai masa ɗauki ₦200 ba shi. Takalmin nan kila ya tasan ma 10,000. Ka tashi da takalmin ka na 10,000, ka ga saura guda ɗaya, me za ka yi da shi? Nan za ka ajiye shi. Kuma inda Allah zai ba wa su masu fasaha masu lokaci ne, wasu su sadaukar da lokacinsu daga inda ka ga sabon takalmi guda ɗaya, zauna a wurin. Ka zauna a wurin, ana nan mai takalmin zai zo. Mai takalmi na asali in ya zo za ka ina zage-zage, an ɗauke min takalmi, kyau na abu da ban haushi, ka aje shi. Kaza na za ga wani yaro ya zo ya ɗauka. To yaron nan da ya ɗauka shi ne ɓarawo. Nemo ɗayan inda ka wurgar. Kwanan can tawa kafin in yi magana, ka ganin kuna karya baƙi yan gida sun san wurin. Da ka je in ka zauna daga wannan ƙofar sai ka ga, sai ka dinga ganin takalmi ɗaya a wancan wurin mai kyau. Za ga wari ɗaya, wari ɗaya. ‘Yan yara ke wannan abu ƙanana ƙanana da wasu manyan banza ke ba su kuɗi. Sai cilla takalmin sai tafi abunsa. Can bayan an tashi sai ya dawo, zai ga ɗayan, sai zai nemi ɗayan a nan. Sai haɗa sai ya sa. Mai je ya kai. To na san suna da dabarbaru iri-iri. Ba za a ɓoye dabarar su ba, wannan ita ce dabarar ku. To kun yi ta banza. Haka ba ko ka gaya mun ba, yau da gobe ne na gano haka. To na san wani na ya gano ninki, daga wanda ya nunka da fasaha, bai wanda Allah yi masa. In kun sake ma Allah ne ke nunawa ba dabarar ku ba, in dabarar ku ce kaga da ba za ta kare ba. Sai ku canza, sai ku canza, to ai Allah wa yamkuruna wa yamkurullah. Yadda kuke makirce haka Allah ke makirce tona maku asiri barayi fa. Saboda haka nan haka, dan haka nan wannan bai kamata mutum ya zama mai girman kai ba, gai sallama kawai, sallama ce kawai. Wala tusair khaddaka linnas, wala tamshi fil ardi maraha, wala tamshi marahan fil ardi. Kada kai tafiya da girman kai a ƙasa. Kana mai ɗaga kai, mai nuna a taka ɗaya, biyu, uku, na huɗu, a daɗa kallon jiki, a sake ɗagawa a haka. Haza mara. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin. Allah baya son duk wani mai girman kai, fakhurin bai fariya. Wa qasid fi mashika, ka tsakaita a tafiyanka, ka tafi da nutsuwa, ba haka me yake da suna ba, ba laƙaƙai laƙaƙai ba, ba kuma gab gab ba. Haka take tsaka-tsaki, ta fi dan fi daɗewa ana yi dandanan duk inda ka tafi za ka yi saurin. Waghdud min sautika, ka rage muryarka.
Yana magana ne, wannan shi ke ce gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Yana waɗansa faɗa, ka ga mu ‘ya'yan wannan zamanin ai sai mu yi amfani da wannan, mu ma mu yi wa kanmu faɗa. Haka Alƙur'ani ya ɗauko mana cewar ko wa'astu da wa'azin wani. Yau murya abun baƙin ciki ainihin Allah ya hana ɗaga murya gaba ɗaya maza da mata. To amma rage murya a mata ya fi kyau. To yanzu matan mu za ka ga sun fi cacaniya. Illa man rahimahumullah. Suna warewa iso iso ne, to za ka ji wurin ya ɗinke, ya ɗime, malabun ba daɗin ji. Saboda kana mata masu tsoron Allah, ɗaga murya haramun ne. Amma ko ida balle ɗaga murya a masallaci, balle ɗaga murya a cikin jama'a. Har matasa ɗaga murya ba kyau. Ya kamata ana zanto balle a ɗakin Allah, ya kamata ɗakin Allah a samu mutane nitse kaman ba kowa. To ballantana kuma a ce maka waya. Halittan da Allah ya halitta maka ita an ce ita ma ka rige ta. Yaya za ka zo da waya a buɗe, kuma sannan wayan ma kiɗa ko kiran sallah akai Allahu Akbar ɗin nan, wannan bai da kyau. Ka zo da shi masallaci ka cuci jama'a. Tunda ba maganan ainihin abin nan, tunda kowa abin da ya kawo shi ke yi. Wannan na neman sallah, wannan na neman kaza, wannan na neman kaza. Mutum kai ka ɗauko naka ka zo ka shigewa ka wurga mutane wannan abu, wannan ka ci amanar su, ka cuce su, kuma Allah zai saka musu. Wa gadud min sautika. Inna ankara al-aswati, mafi kyaman ne, mafi munin sauti a masu sautuka la sautul himar, sautin jaki. To ya za a yi ka zama jaki? Ta bakin wani dama ce jaki in yi magana a anguwa, wata anguwa sai sun ji. Yau jaki in yi kuka a anguwan Ma'azu, nan tsallake sai an ji kukan jakin, balle da daddare. Da daddare kuwa jaki ya kuka kilomitoci yake ci. Dan da shi ya fi mil 3 da ake magana, in mutum ya magana, magana su ta kai mil 3. So na jaki sai ya fi mil 3. Wanda shi ko auna ma ba yi ba. Ya za a yi mutum mai ɗaga murya shabihun bil himar. Haka za mar'a shabihatun bil himara, tana kamanceceniya da jaka. A tattake gaje a masallaci ana ƙwalla magana. Kai, mu roƙi Allah a wannan watan azumin da wannan yanayin lokacin, ya Allah ka ba mu nutsuwa, Allah ka ba mu ikon yin ɗa'a gare ka, don sai ka yadda za a yi maka ɗa'a. Wannan su ne ayoyin. Aya nawa? Takwas ko? To ala ayyati halin koma nawa ne dai za a biyo su ɗaya bayan ɗaya, farawa daga ta 12. Yukhbiru ta'ala an imtinanihi ala abdihi al-fadili Luqman bil hikma. Allah Tabaraka wa ta'ala na ba mu labari an imtinanihi bil hikmati ala abdihi al-fadili Luqman. Wato kyautatawansa, ƙididdiga ni'imominsa wa bawansa mai daraja Luqman. Kuma nan ai kaga shi ya riga ya mutu. An ƙirga ni'imomin da aka yi masa, mu ne za mu amfana da wa'innan ni'imomin ɗin. Mu ma mu yi koyi da shi a ‘ya'yanmu, ‘ya'ya kuma ku yi koyi, ku yi ɗa'a, ku yi irin na ɗan Annabi Luqman. Ku yi irin na ‘ya'yan Annabi Luqman. Ku kasance masu ɗa'a ga iyayenku. Kowa ya san inda babansa yake, baba, menene kaza, menene kaza, baba, me kake min tsoro? Ko da ka ɗauka babanka kila bai karanta irin wannan ba, ba a yi wannan karatun da shi ba, amma da yadda za ka yi ka kai masa irin wannan sako, baba, me kake min tsoro? Saboda ilimin a wurinsa yake, ilimin bayan a wurinka. Me kake min tsoro? Annabi Luqmanu yana wa ɗansa tsoron sai shirka.
Ai ba shirka ce kaɗai mai halakarwa ba. Akwai akalla muhlikatu nawa? A dunkule wuri ɗaya ma muhlikatu saba'a suka zo ko? In ba ku labarin mubiqatu ko muhlikatu saba'a, masu halakarwa su bakwai. To ai kaga nan cikin su aka samu shirka. Annabi Luqmanu ya yi wa ɗansa tsoron wannan shirkan, ya zauna ya dandake ya tattake ya yi mai ya gaya masa abin da ya gaya masa. Kai abin da ya kai abin da ya ɗin, Allah ya ɗauko maganan ya sa mana ita a littafin Annabi Muhammadu don mai koyi da shi. Daga wancan guda ɗaya ne, amma mulikatu ina jin ko muharramatu ma istahana bihan nasu ana ga sun fi 100. Wancan kaba'ira da muka karanta suna da yawa. Ɗaya kaba'ira nake ce hatta saga'ir sai da ya ƙirga saga'iru 300. Ina ga ko da kaba'ira ne ma ƙirga 300. To ai kaga abun da yawa. Sai ka je ka samu mahaifinka ka zauna da shi lokacin da yake cikin walwala. Wane kun dawo? Ce mun dawo baba. Ya gajiya. Baba, mai kake min tsoro a rayuwar duniyar nan? In Allah da magana za ta buge shi. Me kake min tsoro? Ai hatta mu nan sai ka ja mana falala abun nan za ce kai na zauna da wani yaro mai hankali. Ɗana ni yanzu ya fi ni tunani. Yakan zo jifa jifa ya zo ya ce min me kake ji min tsoro? In ce masa kaza. Shi duk maganar da aka yi maka ji ba. Ko yanzu a mai uzuri kullum a yi wa mutum uzuri kila daga baya ya shigo bayan waccan magana. Saboda me kake ji min tsoro bayan baka ko kuma kana nan ma? Zai faɗa ma abin da zai faɗa maka. Zai faɗo maka maganar da zai faɗo maka za ta zo daga can cikin zuciyarsa. To don haka nan kaga mun koyi wannan daga Luqman. Don haka Allah na ba da labari an imtinanihi ko bil hikmati ala abdihi al-fadil Luqman. Wa hiya ita hikiman kenan. Al-ilmu bil haqqi ala wajhihi. Sanin gaskiya ala wajhihi bisa fiskan yadda gaskiyar take. Sanin gaskiya a yadda gaskiyar take. Wa hikimatihi da kuma hikimarsa. Ajiye abu inda ya dace. Yin nasiha inda ta dace. Fahiyar ilmu bil ahkami shine sanin hukunce hukuncin wa ma'arifatu ma fiha da sanin abun da ke cikin hukunce hukuncin. Ya yi mutum ya san hukunci amma bai san abun da ke cikin hukuncin ba. Ga karatu amma fa babu karatun. Babu hikiman karatun da karatun da an yi amma ba a san inda karatun ya nufa ba. Wa ma'rifatu ma fiha min al-asrar da sanin abin da ke cikin hukunce-hukuncen na sirrin hukunta kaza, sirrin hana kaza, fa'ida aikata kaza, na ƙasar rashin aikata kaza, asarar barin kaza. Wal ahkam. Faqad yakunu al-insanu aliman. Ita dai wannan magana. Zaka samu malami zai karanta maka ya fassara maka, amma sai ka ga karatunsa ba albarka kwata-kwata. To an yi karatu ba a kawo canjin wani abu ba. Ai ya dace duk karatun wanda kake wa karatu ya zama sun canza. An haɗa da wancan karatu, kana koya musu karatu suna ƙara watsewa, kana koya musu karatu suna ƙara watsewa. Ran da za ka saukar da su duk su zama in iska. Sai karatu bai yi ba. Kuma idan kana koyarwa ka dinga bibiyar koyarwa ka. Ina karantar da wani kaza, ina karantar da wani kaza, wani kaza ma kan zo wuri na ina karanta kaza, to sai ka dinga duba tarbiyyarsa yaya yana gyaruwa ko lalacewa ki da dai.
In ya zama lalacewa yake daɗai, to kai ma koyarwa ka akwai magana. Ba fasara ce baka raƙumi da ka karanta musu raƙumi ne jamalu. Yadu da ka karantar da su gaskiya ne, yadu ne. Rijilu da ka karantar da su gaskiya ne, rijilu ne. Ka ɗauki aya ka fassara haka fassarar take. To amma ina alaƙan waɗanda kake karantawa aya da aya? Duk wata aya saƙo ne. To idan alaƙan saƙon nan da ka kawo musu ina yake a cikin waɗannan mutanen? Dole koyarwarka kila dai malami ne kai, ka dai yi karatu ne, amma baka san abubuwan abin nan ɗin karatun ba. Faqad yakunu al-insanu aliman.
Sai kasance ya zama na daga wani mutum, sai mutum yana karatu ne kuma yana fassara shi kamar yadda kai bayani, amma ya ana mun magana mun aiki ciki aiki da ba iya zama to abu Allah da mutum yake yi sai ka yake tasiri a kan.
Kila ma karatun ma da sauran, tunda akwai ma'anan karatun. In ka karanta karatu ce to ka ga karatu an karanta, ina muke a cikin wannan karatu? Ai kila sau da dama da ce da ni ma dai ban san wajen ina muke ba. Kanka an ka tsaya kana irin wannan karatun, ka karanta karatu ka duba a ina kake, ka karanta wannan karatu ka duba a ina kake, daban yake da ka karanta ka fassara, ka karanta ka fassara. In an ce kawo misali sai ka ce wasu ne can a Tudun Wada na gani sun yi kaza sun yi kaza. Me da Tudun Wada? Idan ruwanka da Tudun Wada nan mu me muke yi? To dole kana karatu kana rabto ake ce masa. Ka karanta ka rabbata shi, ka karanta ka rabbata shi, rabto ɗaurewa ne. Ka karanta mas'alan sai ka haɗa ta da ku, ka karanta mas'alan sai ka haɗa ta da ku. Wasu da suka tashi ɓata rabto sai su ce habaici kake. Wani ne ya saba ma, sai ka zo kan ayan sai ka ce gawa ne nan kana wani habaici. Za ka ji suna cewa kana habaici inda kana rabto. Za ka je wani ma bardan zuwa zai same ka gaba da gaba. Sai assalamu alaikum. Saboda Allah wane in na ma laifi me yasa ba za ka ce min in bari ba kai min faɗa? Kai ba babana ne ba sai ka je kana min habaici a cikin jama'a. Ba habaici ne ba. Kila lokacin da nake ce maka kaza ɗin nan ni man na aikata abu. Ni ma yadda kake jin zafin karatu ni ma ina jin zafin karatu. Yadda kake gani kan halaka to ni ina ganin na fi ka halaka. Saboda ni na karanta maka kuma gani ban yi aiki da abun ba. Ai kaga na fi ka halaka. Kwanda ma kai yanzu ka ji. Ɗazu kuka yi rikici a gidanku da irin wannan mu'amalolin sai ka ji yanzu ga ka a ciki ka fito. Ai kai ka yi sa'a baka sani ba. Ni ko na karanta, na karanta, na jingina shi, na juya shi. Duk da wani lokaci karatu na kasancewa ka in za ka yi nazarin karatun nan sau 10, sau 20, to ran da ka ɗauko shi ka zauna a cikin jama'a sai ka ga ashe abin ya haura haka. Buɗin da Allah zai maka cikin jama'a sai ka ji shi daban. To kaga ai kai ka fi masu wanda kake karantawa laifi ne. Tun da kai ka karanta, kai ma ka zo ka tabbatar da su, kai ashe kai ka sani. Shi ko wancan kila yanzu ya ji. Kaga ba abin da ba wanda ya san da kai haka ayar take, haka karatun yake. Idan aka karanta yadda kake jin karatun nan da kai ake mai karatun tsima tsoro yake ji ma in ya gama karatun wani ka ita da shi, to ai ma kai ma baka aiki da karatun nan ko? To a cikin karatun na ce ma na yi aiki da shi. Ƙoƙari nake, fama nake, in ka tunatar da ni ka taimake ni. Ganin ka sani kila yanzu Allah zai taimake ni in daina karatu, in daina yi. To amma wannan karatu da ke kai ma ɗazu ya bi ta kanka ke yi, ya bi ta kaina har yanzu ina na kai. Fata na Allah ya taimake ni tun da ka sani wane ma ya sani ni in bar abun tun ina barin abun saboda ko zan koma in bar shi saboda Allah. To haka don haka karatu zai iya ka yi karatu amma karatun baka san karatun ba. Duk karatun da za ka yi baka rabbaɗa shi ba da inda ka rabbaɗa shi to karatun nan bai karatu ba. Dole sai ka sarƙa shi. Sai dai kada ka koyi ka sarƙa karatun da yan waje. Ka karanto karatu ka gama gaba da to kaga nan kaman abin da ake a Falastin.
Kaza kaza ce gaskiya ne. Abin da ake a Falasɗina ana yin sa a Najeriya. Na ƙin Allah. To ka kuwa ba hakkin mu ba, hakkin mu na Falasɗin kifaya ne, amma namu na Najeriya ainu ne. Mu za mu tashi mu gyara ƙasar mu dole. Daga duk wata ɓanna.
Nan lazimi ne shi ne ka san halayen waɗanda yake.
Dole, ai dole san halayensu. Ko da bai sani umumin khasa ba ɗaya ba, zai san umumu abin da ake ciki. Wannan duk ba mu san da ƙasan da muke da shi ba. Mun san ta tsaf. Mun san abubuwan da muka kasa yi. Mun san abubuwan da muke kwatantawa. Mun san abubuwan da ko taɓa wurin ko kallon wurin ba mu yadda mu kalli wurin. Saboda ya faskara. To dole a kawo su. Dole in kana karatu, musamman ka ga ka zo wajen lesson note, dan koyarwa kake a can, ai duk ɗaya yake. Musamman yau ka za ka yi nazarin tafsiri, za ka karanta tafsiri ka to wannan ayoyi da ka karanta ka kalle su ka shiga ka dawo, ya muke tsakaninmu da wayannan ayoyi? Ai kaga kai da kallon wayannan ayoyi kaga tarbiyya ce zalla. Muna ciki iya wuya. Eh? Nan ba wanda zai buɗi baki ce ni na gama tarbiyyan ƴaƴana. Ni na yi duk abin da ya dace, nan dai tabbata ba ka yi ba. Ana neman makareci kai ne kaza.
Tarbiyyar ba. Na ce bai san tarbiyyar ba.
Bai ma san tarbiyyan ba, ko bai san ma ƴaƴan nashi ba. To kaga kenan muna da ciki in wancan ana shi wancan shirka ta dame shi yana ta magana akan ɗansa, kada ɗansa yi shirka, kada ɗansa yi shirka. Me nace muku da zo ba mu muna fama ƴaƴan musu daina ƙarya ba. Kabira ce min alkaba'ir. Ƴaƴan musu daina sata ko tunanin sata ko zama da masu sata. Don ɗanka ya yi sata ba za ka hana a ce kakkace ɗanka ba sa. A taro a yi masa ruddugu ɓarawo ne ya yi sata, sai Allah taimake mu ya tuba. Ba mu ci riba ba. Bai fi mu kare mu ce a'a an tsarge shi ne, ƙarya aka yi masa, menene menene aka yi masa, shi ma ya san ba ka goyon bayan shi. Wai wani bawan Allah ya yi hikaya ce amma matatta ce. Duk da dai ba gajiya ko kai babban tana kawo muku hikaya matacciya ko ɗan washi. Yaro aka kama ya ɗauki batar ɗin mota. Kiki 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 kai ya kutare kutare aka tare aka ritsa da shi a kango aka cafke. Aka gaya za a yi. A ci gaba da dukan shi kada kashe shi. A kai shi wurin yan sanda. Sai kenan sai aka haɗa shi da yan sanda. Yan sanda da ce ina baban shi? Ina kake, ina babanka? Baban sa na wuri kaza. Sai kenan aka kira baban. Baban ya zo. Aka ce wannan ka san shi? Ce na san shi. Me kai ce sata ya yi ya ce me to yanzu yaya za a yi? Ice a ni dama na zo wurin ku ne yanzu da kuwa kira ni da ba zan zo ba. Amma yanzu ku a matsayin ku na hukuma ku yi hukuncin da ya dace. Duk abin da ya dace da shi ake wa ɓarawo a yi masa. Ya juya aljihunsa ya ciro, sai ya ciro igiyan ɗaure akwai ya ce kun ga wannan igiyan? Da ba zan kai shi dan ɗaure shi, neman shi nake. Ta ga mutanen wurin kuwa gwiwa sai sanyi, to yanzu ko dai a bar ma shi ne kawai ka je ka ɗaure shi. Kaga wannan akwai nau'in zai kare ɗan shi? Sha ai na isa ta. Wani lokaci fa a gaban ka ba uba zai ce ɗa kai ɓarawo ne kai? Sai ce a'a. To ce to kai kaji ya ce shi ba ɓarawo ne ba, shi bai sata ba. Kala masa kai. Shi kenan daga nan ya yaron mu fita. Shi kenan a tafi ko an je ga wace to gashi nan a tafi da shi caji ofis ɗin mu je. Sai mu je ce gashi nan ni na tambaye shi ya ce bai yi ba. Kuma ya kai kasan ɗanka ɓarawo ne. Ai kaga wancan ya goyi ce oh ɓarawo ɓarawo ne dama ina sata. Ne yanzu ɗin nan shi mai ɗauko igiyarsa wanda ake ɗaure akuya irin ran da ɗin nan ko da bai bai ita ko shi shiri nake zan je gidan ɗaure shi. To daga amma ku ina ku tukuna nan da shekara kaza in ya dawo. Ɗaure shi za ku yi na rai da rai, in kun ɗaure shi rai da rai na huta. Ku ɗaure min shi rai da rai ni da na huta. In kuma kuka sako shi to dole ba yadda zan yi, zan ci gaba. Ai kaga yaro zai san cewar ya rage, ya san cewar baban ka fa bai bayan ka, dan haka ba zai karɓo ka ba.
Don haka nan lamarin ke dole ne ka san abu, dole ne ka yi abu babu san rai a ciki. Faqad yakunu al-insanu aliman wala yakunu hakiman. Bai zama hakimi. Yaga bai iya sarƙa abu a inda ya dace, bai iya sosan wurin da ke ƙaiƙayi, ba zai iya ba. Wa ammal hikimatu, shi ko hikima fahiya mustalzimatun lil ilmi. Sarƙe take, lazima ce ga ilimi. Kun san dai lazimi da ake magana, duk inda ka ga ilimi to yana lizimce da hikima. Duk inda ka ga hikima akwai ilimi. Ana iya samun ilimi ba hikima, amma ba a samun hikima ba ilimi. Nan ma ɗauke wannan, kada ka zaton za ka zauna ba za ka je makaranta ba ka ce za ka samu hikima. Kana iya samun ilimi ne ba ka da hikima, amma ba ka samun hikima ba ilimi. Fa ilimi la budda minhu. Saboda haka nan ita hikima lazima ce ga ilimi. Ai misali, ka kalli filolin nan da yadda aka aje su, da yadda aka jera fankokin nan, ai ka san kai da gani ka san akwai hikima. Ka san ko hikima ce ta yi su, amma bai yiwa a yi su ba ilimi. Akwai ilimi aƙalla ko na tajarub, akwai ilimin tajarubi, akwai ilimin da aka karanta aka sanya aka san dole za a sa abu faɗin fila zuwa kaza, ƙarƙashin ƙasan nan da abin da aka yi, menene ɗin nan da abin da aka yi. Gashi nan kai ka ce wannan gini a tsaye yake har abada ba zai rushe ba, amma yau da gobe zai rusa shi. A kwana a tashi lokaci in ya kai wanda Allah ya ɗeba masa sai kaga ya yi ƙasa, in ma murusa wa in ma ya ruso. To saboda haka nan ba a samun hikima babu ilimi. Don kada ka ce za ka koyi hikimar ba ilimi, labudda hikima tana tare da ilimi. Ilimi kuwa na iya samun sa ba hikima.
Ita wannan hikima kuma yanayin fasaha da ake cewa ta zamani.
Eh.
Suna tafiya tare ne ko ba akwai wani bambanci?
Oh, ta ai ba wani zamani malam. Babu la jadida fil Islami.
Haka
Eh? To ka sayar da shi ba. To wannan littafin da ka sayar haka yake. Babu wani sabon abu da Ingila ta kawo in yi ta manya-manya ta kare. Tunda yanzu mutane da an yi magana su Ingila suke kallo. Babu wata hikima, babu wani sabo a Amerika. Babu wani sabon abu a Faransa. Duk abun da suke aikatawa zamani ya ci ya sha kai. Illa ma nasu da zalunci ne, ƙwatan na musulmai suka yi. Da suka ƙwace na musulman, to za a ce don me musulman ba sa aiki da shi, sai aka kakkashe manyan. Ko nan kasan da littattafan shi Usman dan Fodiyo kaf da na Abdullahi Gwandu da na wane ne kai, hatta ma malaman ma waɗanda suke malam ba mu san su ba, duk an kwashe. In kana son cikakken ilimin sa yanzu sai ka je Ingila. In za ka bincike littattafan, an ɗaɗɗako, an ɗan gugutsuro, an ɗan fiffisgo, an ɗan shashatalo wani abun da aka ɓoye a ƙarƙashin gado, wani ya sha da nashi, amma cibiyar inda aka tara sai aka kwashe. Ba ka kai can. To saboda kana me ya sabo? Wani abu kamar yadda mutane ke ɗauka in ana wai ilimin zamani akwai wani abu da zamani ya ƙirƙiro, ƙarya ne. La jadida fil islam. Duk abun da ka gani za ka ga da kwatankwacinsa. Yanzu kalli wannan, ka ce masa ginin zamani, yanzu da ni da kai ne ma kawai. Kalle shi, ka ce kalle shi sama. Me yanzu zamani a nan? Soro ne mai kafa. In fitar da kai. Soro ne mai kafa. In ban nan baka gane ba saboda nan bata fita ba, yan tsakiyar nan ko kalla za ka ga kafa can. Can haka wajen aljiba ba sale bayan shi ga kafa can. Nan ina kallon wannan kafan. Can ga kafan nan. Soro ne mai kafa. In kuma kai dama baka san gini ba to ba lissafi da kai. Ka jahilci asalinka. Ba wani sabon abu a nan. Soro ne mai kafa. Da zo da kana me? La jadida. Iyakace kawai waɗanda suka dage kaga sun tsallake sauran wanda ba su yi da musu wayo ba. Wanda suka tsaya a ƙarƙashin bayi su yi ta zama a bauta.
Ai kaga yanzu tun da mu mun yadda muna nan zaune ƙarƙashin Ingila mai ta bauta ba iyaka. Sun naɗa mana sarki, a ta mana abin da aka ga dama, amma kaga China da suka yi wance kali da su. Suka tarkata, dama ba su gama shiga ba, suka tarwatso su. Suka koma kan asalinsu, gashi nan ja in ja suke yanzu a tsakani. Suna cewa China ta fi su ci gaba, ita tana cewa in tawadu ne, mun yan ƙauye ne. Ba ka ganin cikin mu ko karatu da rubutu ba mu iya ba. Ku ne manya. Yana a'a, fasaha su ta fi ƙarfin wannan da ake mai mutanen nan ka aida da su suke ƙirƙira kaza ce a'a, ba mu iya komai ba, mu ba mu iya karatu da rubutu ba, mu ƙasashe ne masu tasowa. Malam, ba wani magana mutum ruɗuwai da zamani. Me ya zamani? Illa ya kace mun kasa aiki. In dai jurinka ba za ka aiki ba, haka za ka zauna jugulo haka mutu a haka, to haka za ka zauna har abada. Ɗan ko za mu tashi mu zage mu yi aiki, mu rabu da duk wani abun da ake cutar mu da shi, mu tsaya mu yi aiki fafa. Yanzu an ce bana noma akwai na zamani da sauransu. To gashi nan mun manta fatanya, ba mu ƙarasa tarakto ba. To shi kenan ma yi feshi, ma yi feshin mu muke yin sa, ƙarshen sinadarin feshin daga wurin su yake. Mu gama noma a banza mu ɗabi kayan mu kai musu. Kuma hana shi ake. Ta al'amura dai sai an tashi. In an ce an yi irin wani tashi, ba tashi ne a masallacin nan shi kaɗai ba, a'a, amma su ma 'yan masallacin nan da gudunmuwar da su ba da. Al'amura ne sai an taru kan ɗaki ne. Sai an taru gaba ɗaya mun dunkule mun tsaya mun cire mutuwar zuciya, mun cire lalaci, mun cire hassada wa junanmu.
Wasanci.
To da bayan hasada da gulma, ɗaukan magana zuwa nan a kai, sai mun cire gulma tsakaninmu. Dole sai mun kawar da a ainihin sauran manya takabburanci, manya-manyan laifukan nan wanda mai alar ya jero su, kaza haram, kaza haram, kaza haram. In kalwar cikin su ba sa yi. Saboda kana da yake nan, wa amma hikimatu fa hiya mustalzimatun lil ilmi, lazima ce ga ilimi. Duk wanda ka gani da hikima to yana da ilimi. Bal walil amali, kai hikima lazima ce ma banda ilimi, tana lizance da aiki. Hikima ba ta tabbata sai an haɗa ilimi da aiki, nan za a ga hikima ita kuma za ta aiki ta. Yar gata ce. Ana da cikakken sani, ana aiki, to nan ne hikima za ta yi fasaha. Don kana da hikima ba ka da abun da za su yi aiki, sai hikima ka ta zama ta banza. Allah sarki, kamar da Aliyu dan Abi Talib ke ce kun cuce ni. Sai ana cewa dan Ali dan Abi Talib bai san yaki ba, ko na kuka je ne. In na ce ku zo ba ka ce kaza. In na sa ku ku ki, in na hana ku ki, in na ce ka aikata. Sai ka gani bai samu waɗanda za su zai amfani da su ba, ma'aikata ba, bai da ma'aikata. Ko na ce ba za ga akwai fasiki ba, duk tsarin da ka sani yana da shi, amma ba mai masa aiki da wani. Daga fasaha sa haka za ta tafi a banza, haka bai mutu da fasaha sa. Ba sai amfani tunda ba mai aiki da ita. ولهذا فسر دمو da wannan ne aka fassara hikima, aka fassara al-hikmatu bil ilmi nafi'i wal amal salih. Hikima shine dole ilimi ne mai amfani, aiki ne na gari. To shi ne hikima lazima ce ga waɗanda ilimi aiki haka suke haɗe. Ina ce ilimin a ƙara masa ƙarfi mai amfanin, sannan kuma aikin ya zama na gari. Walamma a'atahu Allah, ainihin to Allah ta'ala ya ba da wa annabi, ba ko mu ce annabi ko kuma wannan bawan Allah Luqmanu hikima, ko me aka bashi? Ilimi mai amfani da ayyuka na gari, ko shi ne hikima. To ai, to kai ma ya za a yi ka zama haka, ya za ka zama haki? Ai ya kamata daga yanzu ka sa kanka, musamman kai da tsakiya. Ya za a yi ka samar da A ainihin ilimi wanda yake amfanan al'umma, ga aikin al'umma na fa'idanta da shi. Kai, ba haka waya ma za a yi a juya magana a juya ta. Misali, ai kana zaune, za ka duba ka ne wai kai a rayuwarka mai mutane ke fa'idanta da kai. Ibrahim, ka je ka ga abu wai mai mutane ke fa'idanta da kai, ba ce ka faɗi ba ka faɗi. Ba irin wannan karatun za a faɗi ba. Mu koma sai muna ni da kai tukun, muna imu imu. Amma ba zai hana ba kowa ya yi tunani a wannan addinin da muke ciki a yau, menene addinin musulunci ke fa'idanta da kai. Bari in faɗo ɓangaren da gari, kana zuwa masallaci kai sallah. To ba kai ka fa'idanta ba. Dan ka shigo masallaci kai sallah, shin masallaci ne fa'idanta da kai ko kai ne ka fa'idanta da masallaci? Ka fito, yawwa Ibrahim, ni ne na fa'idanta da masallaci, amma ba masallaci ne fa'idanta da ni ba. In ka duba masu fa'idanta da masallaci, zalla su suka fi yawa daga wanda masallaci ke fa'idanta da su a anguwa irin tamu da kowace anguwa ma. Dan za ka ga ‘yan anguwa, mutumin kirki a anguwa, ana ce a fa'ariya ala sala zai ɗauko ainihi alwala ya taso zuwa cikin masallaci ya sallah. Kaga nan yana cin gajiyar masallaci ne, amma masallaci bai fa'idanta da shi. Masallaci na fa'idanta da masu sharar wanda ainihin za su zo da tsintsiyoyin su yi kaza da su share su koma su ajiye, gobe ma su dawo su fara. To wa'annan su ne masallaci ke fa'idanta da ire-iren su, ba su kaɗai ne ba. Amma ina son yi wani ɗaya gumi, akwai mata ma sun sai tsintsiya. Kwanan nan suka sai tsintsiya, sun sha aikin alheri da yawa, amma dai kwanan nan da suka sai tsintsiyar nan, tsintsiyar nan da suka saya gaskiya ta kai tsintsiya. Don yanzu ku dubi nan ƙarfe ɗin ku ya fi ƙarfin a share shi da tsintsiyar kwakwa. Kana ci ana buƙatar tsintsiya, ka je ka zo tsintsiya ka kawo. In ban da ba da ba a gaban ka za a sa masa share. Sun siyo inji, injin sun ba da kuɗi wajen 150,000 na ce ko? Kai, da 40 ne. Da 40 ne injin ya tashi aka cika ta musu 50,000. In kuma ba haka ne ba, kai ya aka yi ga dillalin da ya siyo ta baya nan ko. To amma dai a bashi ma 200,000.
145.
Yawwa, 145. So aka cika musu da 50 ko? Shi kenan ya zama sun sai tsintsiya bayan an masallaci ya cika musu, sai da masallaci ya cika musu 50,000. Eh, 50,000 ya cika musu, sannan aka zo musu da tsintsiyarsu. Tana nan yanzu a masallaci ana shara da ita. To kai ko tsintsiya baka taɓa sai ba. Da ni da kai. Kun gane magana? Kada ka ce kada ai na mai magani, mai magani ce a zan kawo tsintsiya, na ce ba faɗi din ta kwakwa ba. Nan masallaci ya fi ƙarfi a share shi da tsintsiya. In ka share shi da tsintsiya ka daɗa ɓata shi ne. Tsintsiyar da aka yi sharar yawa yana nan a shirye. Eh? Suwa? I, ka sayo tsintsiya. Me ce?
Wasu tsofaffi suna shara yanzu, an hana su shara.
Eh?
Ko an hana su shara yanzu.
Shi ne, ka je ka sai da shanunka. Kilan kai sa a sa biyu zai iya sayan tsintsiya. Ko? Tun da mai kai sa ɗaya ba zai iya sayi. Sa ɗaya zai saya. Tun da son ya kai 200. Ya ma wuce ko? To ka je ka sayo, ka sayar da shi, sauran kuɗin ka sa aljihu. Ka sayo littafi. Ƙarshen da bai da Adwa'ul Bayan. Bai da shi ma ko to asiri ya tono. To saboda kada ka sai da sa ɗaya ka sayo tsintsiya. Sauran da ya rage. Eh?
In na sai da wani son sai tsintsiyan guda biyu.
Ban ji ba.
Kai kuma sai ya kashe kuɗin duka, kai ma ka sayo naka mana. Sauran kuɗin ka riƙe kayan ka, rabu da su. Kai ka sai tsintsiyar guda ɗaya, ka yi ƙoƙari. Shi ka fito ka gan shi da kyau, shi ma ya saya. Kalari in bangaro fa. To, kada ka gane shi da kyau. Wai, wanda wasa. Da gaske nake ga masa shi mai magana ne ba bangaro ne ba. Bangaro ne ya kashe shago. Saboda haka nan ka same shi a bayan an tashi ka ce yi shi ba za ku sai ku yi gasa. Mu ƙara kaga ga tsintsiyar mata, ga tsintsiyar ɗan Fulani, ga tsintsiyar bangaro. To saura kaga su ne masu amfani a masallaci. Masu kashu kuma kawo tsintsiyar kashu. To a shi kenan kashun ku sai dai ku cinye, shanun ku ku sayar, kuɗin faman ku ku tara ku yi kaza da su. To me amfani mai masallaci ke amfana da ku? Babu. Saboda haka nan dole ka je ka dawo ka gane wai to tukuna masallacin ko da ba wannan masallacin ba. Ka je masallacin anguwan ku can inda kake sallah, tun da nan duka ba wuri ɗaya muke sallah ba. Ka tsaya ka yi lissafi ka ga masallacin nan menene yake fa'idanta da ni. Ka yi tunani, kada ka zagaye me yake fa'idanta da ni. Amma baka sani ba sai ka gaya mutane ba, tun da nan wurin karatu ne komai dole a faɗe shi. Amma an ka tashi ka yi abin ka saboda Allah sai ka yi shiru. An ka zo ka ga ana shara da tsintsiya ka ce wannan tsintsiya ta ce. A zuciyarka Allah da ya karɓa, Allah kai wa wannan tsintsiya tsawon rai, ai ta shara da ita. Saboda ka to haka, da haka nan ilimi dai kullum ana magana hikima, to akwai ilimi mai amfani, akwai aiki mai na ƙwarai ingantacce. To kako daga nan a ce mutum hakimu ko? Tun da hakimu ana amfana da kai a masallaci, kai hakimi ne. Amma kai ba mai ilimi ba, in duk karatu ne zalla kake da shi ba amfani da kai, lasta bi hakimi. Walamma a'tahu Allahu hadhihi al-minna al-azima, lokacin da Allah ya bashi wannan kyauta mai girma, wato al-hikima. A hikima, ilimi mai amfani, ina maimaitawa ne don in riƙe. Aiki na ƙwarai shine hikima. To lokacin da Allah ya masa wannan kyauta mai girma, ita hikima, amarahu an yashkurahu, nan Allah ya umarce shi da ya gode masa. Allah ya masa wani ya gode wa Allah wannan babbar kyauta da aka bashi ita hikima, alama a atahu, akan abin da Allah ya bashi. Liyubarika lahu fihi, don yi masa albarka, ya sa masa albarka a cikinsa. Wal yazidahu min fadlihi, don ya daɗa masa falalarsa. Saboda me? In Allah ya gode, Allah zai masa albarka abin da ya bashi din. Ya gode, Allah ya albarka wa hikiman da Allah ya bashi. Wal yazidahu min fadlihi. Wa akhbarahu, ya bashi labari anna shukra shakirina ya'udu naf'uhu alaihim. Yake ce masa godiyar masu godiya fa, amfanin godiyan nan yana komawa ne a kansu, akan masu godiya. In ka goge, ka gode, ka goge, in ka gode Allah zai daɗa maka amfanin, kai za ka yi amfani da shi. Wa anna man kafara falam yashkurillaha, wanda ya butulce bai gode wa Allah ba, bai gode wa mutane ba, tunda akwai shi can gaba haka, a'ada wa balu zalika alaihi. Dan haka masifa za ta koma kansa. Dan dai ba zai ga abin da zai faranta masa rai ba. Ƙarshe abin da zai zo baya, abin da Allah ɗin ya bashi ya zama kila azaba ma a gare shi, ko ya watse ya ɓalɓalce don bai gode wa Allah ba. Gode wa Allah shine ya san wannan ni'ima Allah ya bashi, sannan ya gode da baki, ya ɗauki wannan ni'ima ya maishe ta zuwa ga Allah. Wallahu ganiyyun anhu.
Allah ya wadata gare shi. Hamidun fi ma yuqaddiruhu, abun yabo ne cikin duk abun da ya shirya shi, wa yaqdihi ala man khalafa amrahu, aini akan wanda ya saba umarninsa. Faginahu ta'ala min lawazimi zatihi, wadatuwan Allah na daga zatinsa, lazimin zatinsa ne, zatin Allah ainihin bai da buƙata. Wa shi ne ainihin mai yake ake sama sai Allah ya alƙiyamu bin nafsi, ko ya wadatu da kansa, Allah bai da buƙata ga wani wani. Wa kaunuhu hamidan, zantowan Allah abin yabo, fi sifati kamalihi, a siffofin kammalarsa, hamidan fi jamili sun'ihi, abun yabawa ne a dukkan sana'o'insa, duk abin da ya aikata za ka gan shi cikakke abun yabo ne, min lawazimi zatihi. Wa kullu wahidin min alwasfaini, kowanne daga siffofin nan guda biyu, sifatu kamali, siffa ne na kamala, wastima'u ahadihima ila al-akhar, nan ma wani daɗin ƙarin daraja ne, ziyadatu kamali ila kamali. واختلف المفسرون هل كان لقمان نبيا أو عبدا صالحا. Shin Luqmanu annabi ne ko kuwa wani bawa ne nagari? Wallahu ta'ala lam yadhkur anhu illa annahu atahu al-hikma. Allah bai faɗi wani magana daga gare shi ba, iyaka dai ya ce ya ba shi hikima, ya masa kyautar hikima. Wa zakara ba'da ma yadullu ala hikimatihi, ya kawo mana wasu abubuwa masu nuni akan hikimansa fi wa'azihi libnihi, inda yake ba wa ɗansa tarbiyya, inda ya tuso wani mugun laifi a gaba, to shi shirka. Fa zakara usul al-hikmati, nan ya ambato mana da tushen hikima, wa qawaida al-kibari. Fa qala, nan gaba kenan za a ambato. In ya kuma shiga ko? A za a iya shiga ga ta can wurin. Za mu iya ƙarasawa. Wa idh qala Luqmanu libnihi, ka tuna wa mabiyanka yayin da Luqmanu ke magana ga ɗansa, suke tattaunawa, ake muhawara, ba ko muhawara ba, tarbiyyantar da ɗansa, wa huwa ya'izuhu wa yurabbihi wa yu'allimuhu. Aw qala lahu qawlan bihi ya'izuhu, ya faɗa masa wani magana wanda maganan da ya faɗa masa wa'azi yake masa da magana. Wal wa'azu al'amru wan nahyi, shine wa'azu, umurni da hanawa. Al-muqarruna bit-targhibi wat tarhibi, masu tabbatar da gargaɗi, kwadaitarwa ainihin da gargaɗi. Fa amarahu bil ikhlasi, ya umarce su da yin ikhlasi, ya umarce shi kai dan da ya ikhlasi, ya kaɗe ta Allah. Wa nahahu an shirki wa bayyana lahu sababa, ya masa bayanin dalili fi dalika. Fa qala inna shirka la zulmun azim. Ai isa nake so nake baka umarni lalle ka batta. Ba magana zuwa wurin bokaye da wani kaza da wani kaza da wani kaza, ka kama Allah shi kadai shine zaka yi wa wa wajjaha kaunuhu aziman, ya fiskantar da zantowansa mai girma ne shirka na annahu la afdha'u wa absha'u mimman sawwa al-makhluqa min turabin bi malikil kurqabi. Me ya aka shirka ta zama zalunci? Eh, shirka ta zama zalunci saboda kasancewansa ainihin mai girma ne. Annahu la afza, babu abin da ya fi tada hankali, absha'a ya fi muni, mimman irin wanda sawwal makhluqa min turab, ya daidaitar da wanda aka halitta da ƙasa, bi malikin riqabi, da mamallakin mutane. Allah mai sama da ƙasa, Aka daidaita shi da mahalli wanda aka halitta daga turbaya. Wa sawwa alladhi la yamliku min al-amri, ya daidaitar da wanda bai da iko daga al'amura shay'an bi malikil amri kullihi. Ai ko ce aka ce an daidaita mai gida da yaran gida, an yi ɓanna. Wa sawwa naqis al-faqira, ya daidaita na ƙasashe mai buƙata min jami'il wujuhi bir rabbil kamili, da Ubangiji cikakke alganiyi min jami'il wujuhi. Wa sawwa man lam yun'im bi mithqala dharra, ya daidaita wanda bai taimaka daidai da ƙwayar zarra ba minan ni'ami billadhi ma bil khalqi min ni'ima, da wanda duk wata ni'ima da halitta ke da shi fi dinihim wa dunyahum wa ukhrahum wa qulubahum wa abdanahum illa minhum. Haka ga an yi zalunci. Wala yusrifu su'a illa huwa, ba mai kawar da hadari sai shi. Fa hal a'zamu min hadha adh-dhulmi shay'un? Wa hal a'zamu zulman mimman khalaqahu Allah, irin wanda Allah ya halicce shi li ibadatihi wa tauhidihi, fa dhahaba bi nafsihi sharifa, ya tafi da ransa mai daraja, faja'alaha fi akhassil maratibi, ja'alaha abidatan, ya sanya wannan rai maimakon ta bautatawa Allah sai ta ci gaba da da'awa bayin Allah, liman lam yasawwi la yusawwi shay'an, fa zulmu nafsuhu zulman kabira. To nan ne muka ce za mu tsaya. Kada mutane su ga kaman ba a tambaya, ana tambaya, amma tambayoyin kyanta in dai ta cikin karatu ne sai a rubuta. In aka rubuta za a amsa ta amsuwa. In kan aya ne ake, to wannan tambaya kana iya yin baki da baki akan matsalan da ake kai, amma wacce take waje kana buƙatar amsan ta, wannan kana iya rubutawa. Har ta kan aya in kaga kana da nauyin baki, ba ka kai abin nan ba, ba za ka iya magana ba, kana iya ka rubuta. Insha Allah sai a duba da lokaci za a amsa wanda ake iya amsawa, ba wai kowace za a iya amsawa ba. Na'am. Eh? Na je na rufe ne, ba ka yi da wuri ba da na rufe. Irin naka tambayan korarta ake yi. Me ya ce? Faja'alha fi akhassil maratibi. Tambayan ka ɗauka daga baya, lura daga baya. Aka ce wa hal a'azamu zulman? Kagan shi mimman khalaqahu Allah, wanda Allah ya halice shi da ibadatihi. Allah ya halice shi, ya mulmula shi, ya sa masa basira don ibautata masa, don ya kaɗaita shi. Shi ko mutumin da aka halitta don yi bauta, kana ji, shi kuwa fa zahaba bi nafsihi sharifa, sai ɗauke ran nan nasa mai daraja, faja'alaha fi akhasil maratib, ya sa ta a mafi ƙasƙancin bauta. Saboda kana shi Allah ya halicci mutum, ya girmama shi, ya ba shi fasaha, ya ba shi kaza domin ya bautata masa. Shi ko da ya tashi ya kalli kansa sai ya tafi bautan shaidan misali, sai ya sa ta mafi ƙasƙancin martaba. Kaga ƙasƙancin martaba mutum ya bauta wa bawan Allah. An yi shi don ya bautata wa Allah sai ya koma bautan bawan Allah. Ka gani? Kaga yin wannan akasul maratib ya sa kansa mafi ƙasƙancin martaba. Kaga ja'alaha abidatan liman la yusawwi shay'an. Tana da'an ga wanda ba komai ba. Fa zalama nafsahu zulman kaseera. Ya dan fita. To.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.